Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wani lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Insha Allahu a cikin wannan bidiyon namu na private za mu nuna muku ya za ka gane ainihin a token na ƙarya ne ko na gaskiya. Sannan kuma za a yi min kisan mummuke ne ko zan ji ɗumi da lambobi. Ko kuma in ce maka ya za ka kai wani bincike, ko in ce muku wani qualitative analysis. Mun ga ce analysis akan abu, ma'ana a yi bincike a tabbatar da hakikacin abu, a kuma fidda wani result. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku ta yadda za ku fara koyan ya ake ana gane coin mai kyau ne ko mara kyau, kuma zan iya siya ko kan siya, zai daɗe ya ɗau kuɗi ko zai ban kuɗi ko ba zai bani ba. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku ta yadda wannan abun zai kasance. Da haka ina da buƙatar a ba mu haɗin kai. Wannan bidiyo ce wadda muka yi ta na private video. Wato private video, aka ce private video, video ne wanda kowanne ku sai ya je ya sa wasu kuɗinsa ya rijista ya shiga, to zai iya accessing ɗin wannan kuɗin. Da haka ya kamata a muku abin da kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. So abin da za mu yi a nan gurin shine ba, yanzu muna buƙatar contract address na wani token, mu je mu tsananta bincike a kansa. To ta ma ake ana yin binciken tukunna? Ta me za ka yi ka fara? Sannan ina so in gaya muku cewa akwai wani abin da mutanen ma har yanzu ba su ware ba, ba su san me token ba, ba su gane me kuma a coin ba. Menene coin, me token? Misali yanzu kaga wannan Galactics da na baku, wannan Galactics da kake gani token ne. Token ya bambanta da coin. To me ma coin, me token? Wannan subject ne guda, zan zo muku project ne guda, zan zo muku bidiyo a kansa ta yadda za mu bambance token da coin. Yanzu abin da za mu fara ba, za mu bincike akan token. Misali wannan Galactic da muka ce a siye shi, to ta aka yi magana cewa wannan Galactics yana da kyau? So abin da za mu yi ba, za mu tafi inda wannan ara yake a gurguje, saboda bidiyon zan yi shi da tsayi. Za mu fara analysis. Yanzu kawai an kama token, an ba contract address, yanzu kawai sai aka ce ma kawai ka je ka siya. Ko da na ce ku je ku siya token, to ka sani cewar fa dan na sa ka sai token ba wai ne zai sama 100% wani token din zuciyarka ta da ka sai shi ba. Try honor at risk. Dole sai ka je ka siya da ka yi wani gwaje-gwaje, ka shiga naka lab din, ma'ana kwakwalwarka, ka ɗauki su 'yan su dabarunka da ka iya, ka gane, sai ka zo kai a wannan ya kamata in sa kuɗi yansa. Ba kawai da an ce ma sa kuɗi a kaza za ka je ka sa kuɗi ba. Yanzu za mu fara analysis. Na shiga Galactics, an bani hinai customizing, kowa iya customizing token. Na cire, ku ɗauka ban da ko sisi a cikinsa. To da na zo sai na taɓa daidai nan gurin, sai na taɓa kamar haka. Na taɓa shi, sai na scrolling ƙasa. Abu na farko da zan fara kawowa a nan gurin shi ne dole akwai abin da ake cewa market cap, sannan akwai volume, akwai current supply, sannan akwai biyu coin. Wannan mamanta da shi, za mu je mu inda za mu karɓo contract address ɗin coin. Abu da za ka fara duba a nan gurin, dole ya kamata a ce a nan gurin akwai market cap, sannan akwai mai volume, sannan akwai total circulating supply, sannan akwai total supply. So turka shi. Yanzu ga wannan coin na sa kun siya kuma, amma babu market cap, babu, zero, sun sa ba sa ko sisi ba. Volume ya kai 1.101 abu, current supply sun hiding, sannan kuma sun zo total supply sun riga sun hiding. To don me yasa nace ku sai coin nan? Kuma a ka'ida, bari mu fara muku misali da Luna. A ka'ida ya kamata a ce wannan abun, a ka'ida ya kamata a ce, bari mu shiga Luna tukunna. A ka'ida ya kamata a ce an ga market cap, an ga total supply, an ga duk abin da dace. Bari mu taɓa nan gurin ba, muna analysis namu, ku bani hankalinku a nan gurin. Yawwa, so yanzu a nan gurin market cap ka gana gani 1 billion 157 million 786 76 and 860 shine market cap ɗin ne Luna total gaba ɗayansu. Sannan kuma ana da total supply 16 billion 970 907 and 990 and 800 and something wasu abu. Sannan kuma ana da circulating supply, circulating supply, circulating. Abu na farko za ka fara, za ku yi focusing kiyosu a nan gurin, ba ku sa hankali a nan ba. Wani lissafin ba yana da muguwar cakwakiya, kowannen ku sai ya kawo hankali zai iya wannan lissafin. Dan yanzu muka shiga wannan abu nama, akwai lokacin muka shiga wannan lissafin ya kamata a ce a maka a bango muke zana wannan abu, amma da yake babu lokaci, version 1 muke, inda yiwuwar mu sake koyar da ku a version 2 za mu ci gaba, za mu sa maka yadda za ku fahimta.
Yanzu wannan kuɗin idan ka ɗauko su kai divide by wannan abin, shine zai baka mai wannan kuɗin wannan coin. Total market cap divided by total supply. Kuɗin wannan coin a raba adadin wannan kuɗin shine zai baka adadin coin. Za ka sa calculator a gaba dole in za ka yi wannan. Good. Sannan za ka zo kuma ka duba mutane nawa suka siya, mutane nawa suka siya wannan coin ɗin. To kenan idan haka ne, Luna ba za ta taɓa ba da mutane kuɗi a yanzu ba. Idan har za mu yi qualitative analysis, mai technical analysis, mu gane cewa Luna za ta ba mu kuɗi a yanzu ko za ta ɗau lokaci. Abu ne mai yiwuwa zai tsana aro. Mutane ne suke sai da abu, suna da shi ƙwaya biliyan 6 misali, da dubu ɗaya da miliyan 907 da 800,000 da wani abu, wasu abu ana. Sai aka ce kuma a cikinsu biliyan ɗin ta tafi da biliyan ɗin nan, biliyan 6 ɗin ta tafi da biliyan 6, ko an cancel, an siye su. Sannan 9 into 6 and 9 into, I'm sorry, 5 into 9, kaga ta rage 4 4 kenan. Akalla kenan suna da ƙwarin, suna da ƙwaya biliyan 400, kaga ya riga ya kaɗan. To yanzu idan suka saka liquidity nan, kuɗin ya zo ya zama shi ma ya zama kamar biliyon 6 haka. Nan gun 6 by 6 by 6, nan gun ya ba mu 6, nan ma ya ba mu 6, nan volume ya ba mu 6, nan ma ya ba mu volume 6. Kenan wannan kuɗin zai zo ya pumping, zai ɗauko. To idan kenan ka kasance su a nan gun total supply ba su da shi, ma'ana circulating supply ya yi yawa, to kaga baya da za a yi mai wannan coin ɗin ya zo ya tura muku liquidity nan gun ya zama a ɗora kuɗi. Ana ɗora kuɗi, ku za ku je ku kwashe, kuna kwashe kuɗin nan za ku da mai da coin ɗin sa nan. Lissafi na farko za ka fara akan coin za ka siya, nawa ne a hannun mai shi, shine ake nufi da total supply. Nawa ne ainihin mutane suka siya, shine ainihin circulating. Kalmar circulating tana da abin da ke zagayawa hannun da ni da kai da wance da wani da wance. To circulating ɗin da ke zagayawa a hannunmu, saboda mu ba turanci muke a nan ba, muna buƙatar kowa ya fahimta ne da harshen Hausa. To wannan circulating yana nufin wanda yake yawo a hannun mutane ya kasance cewar ƙwaya biliyan 60 da wani abu, a ƙwaya biliyan, sorry, ƙwaya biliyan 6. Nan ma an siyi biliyan 6, kaga shida ta tafi da a nan gurin an yi cancelling, an siye. Sannan an nan gurin ta bar su da huɗu, ƙwaya 400, ya bar su da 400 billion wani abu, wani abu, wani abu. Kaga a nan gurin ma h nan, a nan gurin ma 6 9 ɗin za ta tafi nan, za ta rage. Abin duk da zai rage musu a nan ba zai wuce 5 billion ba, ba zai wuce 5 million ba. Eh, million zan ce maka, ba billion ba, million. To kaga kenan zai sa aro dole ne a yi wani lissafi, ka gane? Dole in zaka je ka siyi token sai ka gane cewar kamar a ce ma irin, kamar a ce maka 50% ma yana hannun masu yi, iyaka akalla 30% yana hannun mutane. To kaga kenan da yiwuwar dole ko in ga yana pumping, me shi dole ya sa masa kuɗi ya ɗagu, volume ɗinsa ya ƙaru. Idan wannan volume da ake kira volume, muka ce volume darajarsa, idan wannan kuɗin suka je su ne ake kira liquidity. Idan aka zare wasu kuɗi daga cikin nan gurin, dole market cap za ta ragu, dole kuɗin wannan coin ɗin zai ragu. A nan ne matsalar take. Ba za su zo su sa kuɗi a nan yanzu mu zo saboda suna sa kuɗi nan gun zai nan zai karu, market cap ta karu, za kuma su za mu je muna nan gurin kuɗin zai zama zai yawa, muna sayarwa zai damu su nan gurin, kaga sun yi asara ke. Abin da lissafi ake sa. To kuna fatan yanzu mutane sun gane me ake nufi da market cap, volume, current circulating supply, total supply. Misali, bari mu je mu kwafi wannan contract address. Idan duk ka gaza ganewa ta nan gurin, akwai hanyar za ka bi ka kwafi wannan contract address. In ka kwafi wannan contract address, misali na taɓa market cap nan, sorry, ban da ba kada wani ƙorafi, bari da ba kada wani ƙorafi. Nan gun na zo ƙasa sai na taɓa haka, ina haka zai tafi ne market cap Luno kenan, Luna ko. Sai in zo in ce ina da buƙatar na kwafi contract address. So bari ku gwada abu ma kenan ne, zan zo in kwafi contract address, gashi a nan gurin ba, sai na taɓa shi kamar haka. So ka ga yanzu in za ka yi lissafi a nan contract address, wani in ka zo coin ɗin ma ɗaya za ka tara ana wani biyu, wani uku, amma ba ga network ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Wato shi wannan coin ɗin wanda ake kira da Terra Luna an yi shi a kan network kala-kala. Idan aka ce ma network, coin kenan. Bitcoin network ne, TRX coin ne, Polygon coin ne, Solana coin ne, BNB coin ne, Ethereum coin ne. Kuna ji na da kyau? To nan gurin har ga wasu ma za ga Timo Chain, duk da baka sani ba, ga hisin Polygon duk an riga an yi launching, ma'ana an yi su ma an yi a nasu, ma'ana an ce kamar in ce maka za ka ce ma BEP20, an ce maka Ethereum, za a ce ma Polygon, za a ce ma TRC20 ko a ce ma Ethereum. So wannan abin da ake nufi ba, shi wannan Ethereum ɗin shine yake sponsoring ɗinsa. Idan aka ce ma an yi abu akan network BEP20, to dole ba za ka wannan coin ɗin, shi coin shine ake yin sa yake joniya da wani, ma'ana network ɗin ne dinga sponsoring ɗinsa wajen tura shi, shi ne sponsoring ɗinsa wajen tura shi, za a caje ka. Misali, wanda yake da USDT ba zai iya tura USDT ko ina ba, yana da mai idan a cikin irin Trust Wallet ne kenan, sai yana da wannan token ɗin mai suna BNB BEP20 Smart Chain, shine zai sponsoring ɗinka. Don haka na ce muku ku sai su BNB ku aje, bayan kun tashi swapping a cikin wallet ɗin ku, shi za a dinga caje ku da shi, saboda wannan network ɗin da kuka siyo yana under BEP20. To a nan gurin bari mu kwafi wannan contract address ɗin, bari mu je mu kwafi na BEP20. To wannan contract address ɗin na kwafe, da wannan contract address ɗin zan iya zuwa in gano bayanan wannan coin na Luna, zan nemo wasu bayanai masu ƙarfi a kansa. Bari in zo in ce copy, na yi gane copy ko. So yanzu bari in je kan browser ta, sai ka je kan browser ka rubuta Token Sniper. Token Sniper, da ka zo kan browser ka rubuta Token Sniper. In ka rubuta Token Sniper, za ga akwai wata app da za ta fito wanda ake ce mata Token Sniper. Ka ganta nan gurin, TOKEN, sai ka bada space, sai ka sa S N I L F F E R, Token Sniper. Token Sniper, sai mace ka Token Sniper. A Token Sniper ne zaka je ka ba su wannan contract address. Su a cikin a second za su je su kama wani dukkan wani bayanai akan wannan coin. Ma'ana sai ka zo ka ce musu, "You are not a robot." Sai ka zo ka ce musu, "You are not a robot," kai ba robot ba ne ba. So haka za su zo. So sai ka zo daidai nan gurin nan inda aka ce ma search ɗin, sai ka danne wannan contract address da kake nema, ka je ka kwafo, sai ka yi paste ɗin shi a nan gurin. Kana paste ɗin shi a nan gurin, yanzu za su fara neman maka bayanai akan wannan token ɗin. Ka gane? Za su kawo maka wani dukkan wani bayani akan wannan token ɗin. Ka fahimta? Yanzu ka ga da muka zo muka ɗauki contract address ɗin, mun ɗauko contract address na me, na Luna, amma ba da gani sun ce ma "No result found." Kuma idan kuka lura, ai wannan coin ɗin ya samu matsala kenan. Sun fara nuna ma cewa wannan token da kake so ka siya ma tun ana ma ka samu this error, saboda me? Ya riga da ya karya mutane, har an so a cire ma shi a cikin me yake da suna blockchain. Daga baya da suka zo suka yi bayanai, har aka riga aka ba su ke ƙoƙari su gyara gyare. Good and fine. Kaga yanzu mun kwafe shi, ya ƙi yi. Bari mu je mu kwafa wannan token da muka fara bayani a kansa na Galactics. Mun kwafi contract address na me, Luna, bai ba mu result ba, saboda Luna, Terra Luna yana under suspect har yanzu. Akwai wasu exchange ma da ba su da shi ba har yanzu, yadda ba su da ma wasu saka ba. Za mu koma baya yanzu. Abin da ya rage mu, zan shiga Galactics nan, ga ta anan gurin. Yanzu bari in danna ta in shiga, sai in je nan gurin na tafi graph, sai in je in kwafi contract address ɗin. Yanzu na shiga nan, yanzu za mu zo can ƙasan da aka sa CoinMarketCap nan, zai zo nan gurin. A nan da yake shi BEP20 ne, iya BEP20 aka yi kawai. Sai ka ce nan gurin, sai kai kwafi. Kana kwafa nan, za ka ga fitowa ce ma sources copy, ya yi kwafi. So sai ka koma cikin wancan browser nan taka, sai ka ce masu Token Sniper, sai ka tafi kan Token Sniper, ga ta nan ƙasa. In ba kai ba, ya ka rubuta dan kai searching a browser kama zai riga ya fita. Sai ka danne wannan token ɗin, sai ka sa. Yanzu za ga bayanai ya fito akan. Kaga yanzu ga Galactics, ina ɗora contract address, gashi ya fito min da shi, yan taba kamar haka. Yanzu zan bashi a few minutes. Yanzu ya kawo bayanai akan wannan token ɗin gabaki ɗaya. Ina tunanin daga kan wannan bayanin za mu tsaya, saboda bidiyo ta kai minti 14. Irin wannan bidiyo idan za mu yi su, zai mu iya yin guda 10 a rana, wasu masu ce da wala ma ba su gane ba. Za ka dinga bin duk abin da aka yi step by step, kuma ka dinga fahimtar me ake. To na farko a nan gurin sun ce ma similar text automatic. Ka gane? Automatic da suka yi maka, sun ma similarly, ma'ana sun maka cewar sun wannan automatic da suka yi ma na investigation za su baka result. Nan za su zo su gaya ma wani su auto Za su gaya masu sun samu 93 out of me 100%. A nan gurin da ake da buƙata a samu ko 50% ka samu ma coin, da wahala su gudu da kuɗinka. To amma yanzu ga nan gurin mun samu 93%, kuma za ka ga sun zo sun ce maka mai token, ka gane ko? Za ga gashi nan sun ma good, ka gane, nan sun ma good, nan ma sun ma good. Sell fee, ka gane, shi ma gashi nan sun yi good. Sannan sun ce wannan contract address din sun yi, an yi verify nasa. Duk wani bayani akan wannan coin din gashi, ka gani, ya riga ya zo ya good. Za mu je mu kwafi wani token wanda yake token ne wanda shit token, wanda mun kawo shi nan, za ku ga nan gun good good na, za ku ga abin da za a rubuta a gurin. Sannan za ga sun ce ma holder analysis, ka gane ko? Holders analysis, view holders, view holders. To yanzu ka gane ko? Sai aka zo aka ce ma token burning na 80 85%, wato ƙona shi da ake 80%. Kaga kenan wannan coin din dole kai masa kyautatan zaton gobe. Sannan kuma sun ce ma circulating supply, circulating supply din shi. Kaga a can idan muka koma a nan gurin ba su ba mu circulating supply ba. Circulating supply, circulating na gaya muku, circulating supply ba su ba mu ba, ba kuma su ba mu market cap na wannan coin ba. Kuna jina da kyau? So ya kawai sun zo sun ba mu total supply. Ya aka yi na gano nan, na gano nan gurin, na gano nan gurin, duk da nan gurin ga volume yana ina gani, babu circulating supply, ba market cap, amma kuma na sa a siyo wannan coin. Kuma ya aka yi na gano haka? Na yi amfani ta wannan hanyar ne, na kwafi contract address, sai na gano circulating supply ɗin nan gurin, circulating supply da yake a hannun waɗannan mutanen da suka siya 100 and 111 11 million 100, 111, ka gane, million kenan, billion kenan. Then 111 again million, and then 111,000 and 110 something wani abu. Sai mu dawo baya, sai mu ga shi wannan token nawa ne total supply ɗin. Kaga kenan suna da 777, 777 and 77 again. To can kuma 100 and 111, 111. A cikin 11 nan duka, a cikin nan gun, a cikin nan 7 ɗaya aka ɗauka, anan ma aka ɗau ɗaya, nan ma aka ɗau ɗaya. Kaga kenan kusan 80%, 80%, 80% yana hannunsu. Ka gane? To dole wannan coin ɗin, tun da yana da volume, in ya tashi ta yi pumping, zai tashi zai pumping insha Allah. Saboda me? Duka yawancin in sun zuba kuɗin ma, in sun zo sun zuba market cap volume ɗinsa, in sun zo sun zuba yana gurin su, mutane za su ga yana ɗaguwa, za su yi shi da daraja. Alabashi idan ya yi daraja ɗin, za su iya su karyar da shi. Kai kuma dama kafin su sa masa volume na kawo ma wannan token na ce ka siya, sai ka siya a yanzu, sai su ga ba za su sa masa kuɗi, sa volume a nan gurin, hey high. Lokacin da zai high, za ka saka musu da abinsu, kai ka riga ka samu profit. Shine matsalar da za ka iya ka je ka gano irin wannan token ɗin. Kafin ka gano shi shine aiki, sai ka yi wannan analysis ɗin. Dole sai ka yi wannan analysis za ka iya ka gano wannan token ɗin. To yanzu shine gashi na je na gano muku wannan token ɗin. Gashi nan kana gani, gashi wannan token ɗin yanzu gashi kana ganin sa, gashi nan 80% yana hannun masu yi. Don haka kaga mana kyautata zaton za su iya maka masa kuɗi. Yi na gano maka cewar a circulating supply shine 1 billion 1 million 110 and wani abu wani abu. A ina kenan? A nan gurin. Yanzu abin da kake bi na bashi, in gano maka menene market cap ɗinsa. Market cap ɗinsa kuma ba abu ne mai wahala ba. Sai mu ƙara ƙare daga nan gun kafin muna zuwa kan market cap. Daga nan za mu rufe bidiyo, saboda bidiyo in aka fiye labarai a bidiyo, aka fiye bayanin da yawa, mutane ba su gane ba. Ban sani ba, mutane ko kila ma sun iya dawo da ni baya. So a nan gurin akwai abin da ake kira liquidating, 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 tallafi. Kalmar nan aka ce za a fasara ta liquidating, abin da take nufi ko dai a ce kawai tallafi. To ya aka ce analysis, liquidating analysis, ma'ana za a yi analysis na liquidating din wannan abun. Kaga sai suka ce ma 1.5 1.5 BNB suka da shi a nan gurin da suka nuna. Ka gane? A nan gurin kenan.
Sannan a PancakeSwap ne. Sannan kuma za ka je ka duba ka gane shin yaushe ne yana swapping ko baya swapping. Kai, wannan cakwaki, wannan abu da yawa take yasa nake son wannan abu kyau a ce hand out ma kawai ake a sayar ma a baka kawai ka je ka ta karatu kawai, ka ta karatu. Nan gurin abin da za ka zo ka gane a nan gurin ko yanzu bari mu ji PancakeSwap daga nan 1.1 abu na BNB da ya zo BNB 1.75, kusan almost 1 BNB kenan, a 2 BNB. Bari mu je nan gurin, mu taɓa nan gurin mu ga yaushe ne aka yi swapping ɗin wannan coin ɗin, kwana nawa, yau an yi ko jiya an yi ko yanzu ake yi. Ta nan za ka iya gane ko token ana swapping ɗin ko ba a swapping. Sai ka taɓa nan gurin analysis masu gari, sai ka sauko ƙasa, sai ka zo ka gani. Yanzu gashi a nan gurin za ka zo ka gani, kaga a nan gun 15 days ago ta waccan swap ɗin an yi swap, 31 days ago an yi swap da wancan BNB kenan. Ka gane kenan a 15 days, kwana 15 ta wuce aka yi swap ta ɓangaren wancan hanya kenan, swap ɗin kenan. Ɓangaren PancakeSwap ne ko daga ina ne zaka ji wa gani a gashi nan fa an daɗe ana swap ɗin nan fa, 110 days swap. Ok, kaga wannan kenan. Sai ka sake komawa baya nan gun ka shige shi, sai ka zo nan gurin kuma BUSDT, sai ka je shi ma ka biyu, ka zo ka gani ya yaushe ne aka yi swap ko kuma yaushe ne, shin wannan abun yana nan ko baya nan. Ka transfer ɗin za ka gani, gashi nan shi ma 15 days ne aka yi transfer ɗin wannan token. Good and fine. Akwai wanda za mu je mai tracing yanzu, za dai ku tabin sa nan gun. Akwai za ka tare da minti 5, minti 10, nan ma shi ne, nan ma shi ne, haka dai za ka ta bibiya. Ga su nan, nan ma shi ne za ka ta bibiya, saboda an ce za a yi one by one, za a je a tadda bidiyo a tafiya tsayi. Abu ɗaya ne a nan, abu ɗaya ne a nan. Za ka iya duba na ga na yau ne, za ka duba na ga ɗazu ne, za ka ga na yanzu yanzu ne ma. To yanzu kuma ga sai aka zo aka ce ma not enough liquidity, not enough liquidity. Ka gane a nan suna ma bayanin cewar wai babu ma enough liquidity a cikin wannan token. Saboda mai kaga in an haɗa wancan 1 BNB plus wancan zai ba mu da akalla 2 ga 9.1 abu, duka bai fitan BNB zuwa 14 wani abu a nan wurin ba. Sai suka ce at least 95 of liquidity burning locking, ma'ana 99% duk wasu kuɗi suka tattara a ciki liquidity ne sun yi locking ɗinsu, ma'ana sun cire, sun locking, ba za a iya ba su iya su bomb ɗin abun nan gaba ɗaya ba. An 90, sorry, 90 menene suka ce at least 95 of liquidity burning locking 97.50%. Su kaga kenan wannan token analysis ya riga ya kare. Ka riga ka san ana swapping ɗinsa, eh, ana swapping ɗinsa kuma sannan ka gane cewa yana da za a iya 99 ana burning ɗin shi, kuma ka san da high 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 ɗinsa, yawansa yana hannun mai shi. Dan mai shi ya banka masa kuɗi, ba zai asara ba. Mutane za su siye shi a haka, suna siyen shi a haka kuma kuɗi zai zo ya zama masa. Don haka za a iya sa wannan kuɗi, za a iya sa wannan token ɗin kuɗi a kowane lokaci, a kowace lokaci zai iya bom ya baka kuɗi. To kaga yadda ake analysis. Farkon analysis da ka fara, farkon analysis abu ɗaya kake bi na athletics. Ban gaya maka inda market cap ɗinsu take ba. Idan ka zo nan gurin, view on coin market cap, sai ka je coin market cap ɗin da muka je muku ba contract address ɗin nan. So a nan gurin ba iya contract address kawai ake kwafa ba, ana fara duba chart na mutane da suka sai token. Shin tun a maganganun da mutane suke faɗa akan token za ka iya gane cewa da akwai kura. Idan ka ji mutane suna really appreciate, go to the moon, so go to the moon. Amma ka ji mutane suna scam project, scam project, an samu matsala totally. A nan gurin akwai analysis da aka fara. In ka zo nan gurin, nan gurin da kake gani, ba wai kawai da ka zo, a'a, za ka iya gane nawa ya taɓa kaiwa ma a duniya, yaushe aka yi shi, nawa ya taɓa kaiwa. Ba za mu tsaya mu ce wai a one month, 3 month, one year, a'a, za mu ce all kawai, mu ce all total wannan token din wanne matsayi taɓa kaiwa a nan, wanne matsayi taɓa kaiwa. Za mu zo mu duba a nan gurin yanzu insha Allah. So kaga kenan token nan da ga inda ya taɓa kaiwa. So ina tunanin ya taɓa kaiwa 0.0000 ƙwaya uku nan, ƙwaya huɗu nan, 3 nan, 0.003 taɓa kaiwa. Kaga kenan ya ta san mai da kai mai harin wanda na da farko kenan, kan ya koma ƙasa ya dumping. Good and fine. Sai mu zo mu kalli chart na mutane me suke cewa. Kaga to the moon, a sama a mu je, a je mu je zuwa in kaman ce maka nan, mu je, mu je, mu je, mu je nan, ai tashi sama, ai sama, ma'ana yayi pumping.
Ijin da zaka ji kalmar batu yana ce ma "to the moon", a sama. Sai kuma ga wani ma ce ma "it will closed at least 50". Yana abin da yake so ya ce musu anan ba, kana ji, yana so ya ce musu so ke ga kamar an kusa da 50 ya rage kawai 50. Ai kaga da can nan in ka irga, nan in ka irgo ga token din a nan gurin 0 1 2 3 4 5. Shi magana sa anan so yake mun kusa, magana yake akan mun kusa mu kai 0 5. To sai ga wani kuma yake cewa, ka gane, yana cewa plus 1000 pump 2 days. Ka gane ko? Haka yake so ya yi plus, ya kai irin plus 1000, ka gane? To a nan gurin da a ce token din banza ne na kawo muku, sai ka ji wani ya yi zagi ya ce a scam, scam project, kamar ya yi magana banza a nan gurin. Ka gan su dukkan su nan ba mai magana banza a nan gurin. Shi ka gani, ka gani, shi ba mu ba, ka gani, shi wannan ne ya zagi bullshit nan, yana magana banza ce. To ga wannan dai, gashi ne mutum da duk dama duk abin da kake ka samu wani ya zo ya maka ba daidai ba. Mun gama da gano wannan abu ɗaya, zan nuna maka total market cap. Ka tsaye ka zo ƙasa, in baka samu market cap ba ka zo ka zo ka zo ka zo ka zo ƙasa, ga market cap ɗinka. Wannan shine market cap naka, ka gane? Fully to ga market cap ɗinka nan gurin, ka ta nan gurin market cap total ɗin ta gabaki ɗaya. So a can gurin baka samu market cap ba, baka samu circulating supply ba, dukkan nan nuna maka ɗayan bayan ɗaya kajin da zaka je ka nemo circulating supply. Da haka bidiyo ta riga ta tsayi, insha Allah sai kun ji mu a bidiyo na gaba. Da next bidiyo insha Allah za mu sake analysis, mu sake analysis, mu sake analysis kafin mu shiga chart kuma na coin. Insha Allah sai mun haɗa ku a bidiyo na gaba. Arewa Computer sign out.